Bisa shafin ministan tsaron ƙasar Nijar kenan, inda ya tarbi tawagar Rasha ƙarƙashin jagorancin jakadan Rasha da kuma shugaban sojojin Rasha, inda suka kasance a fadar ministan tsaron Nijar Alkasim Hindatu, inda suka samu kyakkyawan tarbo bisa abin da ya shafi haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Nijar bisa fannin soja. Bari mu shiga cikin shirin abin da ke rubuce kaɗan daga cikin allon mu yi ta'aliki. Tawagar ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin jakadan Rasha mai cikakken iko a Nijar da ke jamhuriyar ma da ke da zama a ƙasar Mali, Igor, kannan tare da shugaban tawagar sojojin ƙasar Rasha a Nijar da ke da zama a ƙasar Mali, sun samu tarba daga ministan tsaron ƙasar Nijar Alkasim Hindatu a fadarsa. An gudanar da wannan taro ne a gaban babban sakatare na ma'aikatar tsaron ƙasar Nijar da kuma gaban babban hafsan hafsan sojojin na ɓangarorin biyu na jamhuriyar Nijar. An yi wannan tattaunawa ne akan ci gaba da haɗin gwiwa na fannin soji tsakanin Rasha da jamhuriyar Nijar. A cewar jami'in diflomasiya, tana bin diddigi da kuma gamsuwa sosai da sakamakon da ayyukan soji da Nijar ta yi a cikin nasarori da Nijar ke samu. Da haka ta miƙa wa ministan tsaron ƙasar Nijar Alkasim Hindatu saƙon taya murna ga irin jan ƙoƙarin da dakarun Nijar ke yi na yaƙi da ta'addanci. Kannan kuma har ila yau za su ci gaba da haɗin gwiwar soji na tarayyar Rasha da kuma jamhuriyar Nijar. Ƙasar Rasha ta ce ta shirya tsaf don ci gaba da karɓa sojojin Nijar a cibiyoyin horo na ilimi na ƙwarewa, wanda Nijar za ta zamanto sahun gaba, za ta zamanto cikin ƙasashe masu ƙarhi wajen ƙwarewa da kuma sanin iya duk wani irin wani abin da ya shafi makamin yaƙi, ya zamanto a ce Nijar dakaranta suna da ƙwarewa ta kowane fanni. Rasha ta buɗe ƙohohinta, za ta karɓa dakarun Nijar a cibiyoyin ilimi na horon soji na sama da ƙasa domin Nijar ta samu ingantaccen ƙwarewa ta fannin abin da shahi aikin soja. Kenan don haka kenan ƙasar Rasha ta ba da dama ta buɗe cibiyoyinta a cibiyoyin horar da sojoji na ilimi na ƙasar Rasha domin samun horo ga ƙasar Rasha, a cewar ministan tsaron ƙasa da yake bayani a gaban ministan tsaron ƙasar jamhuriyar Nijar Alkasim Hindatu. Har ila yau suka ce za su ci gaba da inganta haɗin gwiwa na fannin musayar, musamman ma abin da ya shayi horo da kuma taimakawa ƙasar Nijar fannin abin da ya shahi kayan aiki na abin da ya shahi aikin soja da ilmantar da sojojin da kuma ba su kayan aiki. Kannan kuma ministan tsaron ƙasar Nijar bisa abin da ya shahi jigajigai na ma'aikata na ma'aikatu sun riga sun ci gajiya Rasha, in ji minista Alkasim Hindatu. Ya ce sojojin Nijar sun jima da cin gajiya daga ƙasar Rasha bisa abin da ya shahi wasu jigajigan sojojin Nijar na sama. A yanzu haka wasu sojoji da ke aiki na sama ke tuka jiragen yaƙi, Rasha ce ta ba su horo. Sun samu horo ne daga dakarun Rasha, a cewar Alkasim Hindatu. Kenan Nijar ta ci gajiya wannan, kuma yanzu Rasha ta buɗe ƙofinta da dama don ci gaba da karɓar dakarun Nijar don samun horo fannin abin da ya shafi aikin soja. Ministan Alkasim Hindatu ya ƙara da cewa wajen yaƙi da ta'addanci ma ƙasar Rasha ce. Daga ƙarshe ministan ya tabbatar da cewa za su ci gaba da wannan haɗin gwiwa a fannin aikin soji tsakanin Rasha da jamhuriyar Nijar, a cewar ministan tsaron ƙasar Nijar Alkasim Hindatu. Dan ta'aliki dangance da cikin bayani na tawagar da ministan tsaron ƙasar Nijar Alkasim Hindatu ya tarbi tawagar sojojin Rasha ƙarƙashin jagorancin ministan tsaron Rasha da kuma shugaban hafsan hafsan sojojin Rasha da kuma jakadan ƙasar Rasha da ke aikin jakadanci a Nijar da wanda yake da zama a ƙasar Mali, kamar da kuke gani, da kuma shugaban hafsan hafsan sojojin ƙasar Nijar da kuma sakatare janar na ma'aikatan ministan tsaron ƙasa, su ne suka kasance duk gaban su ne aka yi wannan taro kamar da kuke gani kaɗan daga cikin wannan image. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.